A yau labari ne da ɗumi-ɗumi kamar yadda muka nuna muku, ku duba gashi nan Wadata Rediyo ne FM Niamey suka rawaito wannan abu da ya faru, inda aka yi hira da Rarara a wata gidan jarida, inda ya yi wani bayani da ya ba wa mutane mamaki, a inda ya ce ko yanzu aka neme ni in je Nijar zan je Nijar, ina nan daram dam, ko yau aka neme ni Nijar za su ganni a Nijar. To sauraro dai ka dai ji irin abubuwan da Rarara yake faɗa bayan irin cin mutunci da ya yi. To wannan dai abu ya biyo bayan irin abubuwan da Rarara ya yi wa Nijar ɗin, inda ya yi musu laifi sosai, inda suke ganin wannan abu ya taɓa musu mutunci, kuma inda ita gwamnatin Najeriya bata ɗauki mataki a kansa ba, aka rabu da shi ya ci gaba da irin abubuwan da ya so. To me ya jawo Rarara ya yi wannan magana a kafafen sada zumunta, inda ya ce ko yanzu aka gayyace shi ya je Nijar ɗin zai je? To lallai wannan abu yana da ɗaura kai. Kawai dai ya yi magana ne a social media, a gidan kafafen yaɗa labarai, ko kuma dai a'a da gaske yake, ba mu san dai menene yake faruwa ba, kuma ko dai menene za mu kawo muku labarin nan da ba da daɗewa ba. Amma menene ra'ayinka akan wannan magana da Rarara ya faɗa, inda a yanzu muka gani ana ta mayar masa da martani, wasu suna cewa kar ma ya kuskura ya shigo mana gari, saboda mu yanzu mun so mu gyara garinmu kuma ba ma buƙatar mawaƙa irin su Rarara a ƙasa raƙaƙa. To dai irin waɗannan abubuwan ya dai kamata a tsaya a duba irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Shi ma dai Rarara akwai kuma laifinsa a ciki, saboda shugaban ƙasa ba wasa ba ne, ya kamata ya san wani irin kalamai ya kamata ya dinga faɗa. Kuma da ya fito yanzu ya yi wannan maganar, hanya ko da gaske yake, saboda Nijar ta sha alwashin ba ita ba Rara har abada, especially ma 'yan gwagwarmayar Nijar kamar su AA Abdulkarim da dai sauransu, irin su Habiballah dan su ɗan gaske da dai ragowar su, ga nan dai ɗan ƙasa duk suna yin magana akan irin wannan martani da ya yi a yanzu yanzu nan. To kuma menene ra'ayinku akan wannan abu da Rarara ya faɗa? AMD TV ita take kawo muku wannan sahihan labarai kamar yadda kuke gani.